Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet wato bbc.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Muhammad Annur Muhammad ke fatan kun lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa Rasha ta kai wani mummunan hari da ya halaka farar hula sama da 30 a Ukraine, lamarin da ya janyo mata suka daga shugabannin Turai. Ƙungiyar RSF da ke yaƙi da rundunar sojin Sudan ta ce ta ƙwace iko da sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam bayan hare-hare na kwanaki. Shugaban mulkin soja na Gabon Brice Oligui Nguema ya yi nasarar cin zaɓen shugaban ƙasar da aka yi jiya Asabar da sama da kashi 90 bisa ɗari. Masana lafiya na gargaɗi kan masu wasu abubuwa na gargajiya da wasu iyayen ke amfani da shi idan cibiyar jaririn da aka haifa bata faɗi ba. To shin ko menene illar hakan?
Har kashin shanu wasu suke dora ma cibiya, abu ne kuma da bai dace ba. Saka abubuwa akan cibiya na haifar da cututtuka kala-kala wanda suke da alaka da infection, wanda shine abu na farko da yake kashe mana jarirai.
To an ce dare ɗaya Allah kan yi bature, in ji 'yan magana. A kasance da mu a filin taɓa kiɗi taɓa karatu domin jin hakan, amma duka sai bayan an sha labaran duniya. Wasu hare-haren makami mai linzami da Rasha ta kai a tsakiyar birnin Sumi na arewa maso gabashin Ukraine sun hallaka mutum sama da 30 da raunata wasu sama da 100. Harin dai shine mafi muni da Rasha ta kai akan farar hula a shekarar nan.
The authorities in Sumy say the ballistic missiles were packed with
Wakilin BBC ya ce hukumomin Sumi sun ce an makare manyan makaman masu linzami da mabamai masu 'ya'ya domin hallaka mutane da dama. Shugaba Zelensky na Ukraine ya yi kira ga duniya da kada ta yi gum a kan lamarin kuma kada ta nuna halin ko in kula kan abin da ya kira ta'addancin Rasha. To a dangane da wannan hari, shugabannin Turai da Amurka na ci gaba da yin Allah wadarai da harin da Rasha ta kai na birnin na Sumi. Manzan musamman na shugaba Trump kan Ukraine Keith Kellogg ya ce harin ya saba duk wani tunani na hankali da sanin ya kamata. Ita ma jakadiyar Amurka a ƙasar ta Ukraine Bridget Brink ta yi ƙarin haske ne kan rahotannin da ke cewa an yi amfani da bama-bamai masu 'ya'ya a harin. Shugabannin Turai da dama sun nuna ɓacin ransu a kai, inda Prime Minister Poland Donald Tusk ya bayyana shi a matsayin salon wato Rasha na dakatar da buɗe wuta. Shi kuwa shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce maimakon Rasha ta nuna a shirye take ga samun zaman lafiya, sai ma tsabagen rashin imani take nuna da ci gaba da yaƙin mamayen. Zuwa yanzu dai Rasha bata ce komai ba. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ma'aikacin lafiyar nan ba Falasɗine wanda ya ɓace bayan wani hari da Isra'ila ta kai a Gaza a watan da ya wuce, wanda a lokacin ma'aikatan agaji 15 suka mutu, yana tsare a hannun hukumomin Isra'ila. Ƙungiyar ta ce an ba ta damar ganin ma'aikacin na ƙungiyar Red Crescent Assad Al-Nasra, wanda ba a san halin da yake ciki ba kafin yanzu. Sai dai hukumomin sojin Isra'ila ba su tabbatar da labarin ba. An gano gawarwakin ma'aikatan agaji 15 binne a wani katon kabari na bai ɗaya a kudancin Gaza a watan Maris. Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyar ta Red Crescent sun zargi sojojin Isra'ila da kashe ma'aikatan a lokacin da suka kai ɗauki. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Dakarun ƙungiyar RSF da ke yaƙi da rundunar sojin Sudan sun ce sun ƙwace iko da sansanin gudun hijira na Zamzam da ke yankin yammacin Darfur. A wata sanarwa da ƙungiyar ta RSF ta fitar ta ce ta lura mayakanta wato mayakanta ta tura wa a wata sanarwa da ƙungiyar ta RSF ta fitar ta ce ta tura mayakanta domin kare farar hula da ma'aikatan agaji.
News of the attacks comes on the eve of the second anniversary.
Wakiliyar BBC ta ce labarin harin ya bayyana ne a jajiberin shekara 2 da fara yaƙin basasar. Rahotanni sun ce mayaƙan RSF ɗin sun shafe kwanaki suna ruwan makamai ta sama a yaƙin da suke yi da gwamnatin ƙasar ta Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce ta damu matuƙa gaya da kisan farar hula sama da 100 da suka hada da ma'aikatan jin ƙai tara a yankin. Shugaban mulkin soja na Gabon Brice Oligui Nguema ya yi nasarar cin zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a jiya Asabar da sama da kashi 90 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, kamar yadda sakamakon wucin gadi ya nuna. Mr. Nguema ya yaba da sakamakon da ma abokan tare da yaba abokan hamayyarsa da suka shiga zaɓen.
He has said that he's going to be the president of every Gabonese without.
Wakilin BBC ya ce Nguema ya ce zai kasance shugaba ga dukkanin 'yan ƙasar ta Gabon ba tare da wani bambanci ba. Zaben dai shine na farko tun bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin iyalan gidan Bongo da suka shafe sama da shekara 50 suna mulkin ƙasar ta yankin tsakiyar Afirka. Bayanai sun nuna cewa an samu fitar jama'a sama da kashi 70 cikin 100. Zaben shugaban ƙasar ya kawo ƙarshen mulkin sojin kenan. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya tare da ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na yau zai duba batun cibin jariri. Shin me yasa ake zuba mata abubuwa domin ta faɗi? Menene illolin hakan da hanyar da ta dace wajen kula da cibiyar jariri? Shafin intanet na gidauniyar NHS rashin asibitin Jami'ar Milton Keynes da ke Birtaniya ya bayyana cewa ana yanke cibiyar jariri da zarar an haife shi domin ba ta da sauran amfani, kuma da zarar cibiyar ba ta samun jini za ta fara bushewa ta yi tauri. Sai dai kafin ta kai ga faɗuwa akwai wasu shawarwari kan yadda ya kamata a kula da cibiyar sabon jariri. A cewar shafin, yana da matuƙar muhimmanci a rinka wanke hannu a koda yaushe yayin kulawa da jariri. Haka kuma kada a dinga taɓa cibiyar da hannu domin kauce sanya wa jaririn ƙwayoyin cuta. A kuma kiyaye sanya masa ko sanya mata matsatsin kaya domin cibiyar ta dinga samun iska. Haka zalika asibitin ya bayar da shawarar cewa kada a cire abin da aka makale cibiyar da shi saboda nauyinsa na taimakawa wajen faɗuwar cibiyar jariri. Kana kuma ta ce za a yi wa jariri wanka da ruwa, inda asibitin ya bayar da shawarar goge cibiyar idan har fitsari ko bayan gida ya taɓa ta, shi ma a nan a yi amfani da ruwa kawai. Shafin ya kuma bayyana cewa cibin jariri na faɗuwa ne daga kwana 5 zuwa kwana 15 bayan haihuwa, amma kwanakin za su yi zarta hakan idan an baiwa jariri maganin kashe ƙwayoyin cuta ko kuma cibiyar ta samu ƙwayoyin cuta. Asibitin ya ƙara da cewa idan cibiyar ta zo faɗuwa akan ga wani ruwa mai danƙo-danƙo, hakan ba abin damuwa ba ne, kuma idan ta faɗin ma takan fitar da ruwa mai danƙo-danƙon na 'yan wasu kwanaki kafin ta bushe. Shi ma a nan ba wani abin ɗaga hankali ba ne, abin da ya dace shi ne a ci gaba da sa ido a kanta har ta bushe ta kuma juye. To sai dai wasu iyaye na shiga fargaba idan aka kai wani lokaci ko kuma kafin suna cibiyar bata faɗi ba, inda sukan sanya abubuwa daban-daban domin ganin cibiyar ta faɗi da wuri. Abokiyar aiki na Cima'ila Isufu ta tattaro mana ra'ayoyin wasu mata a jamhuriyar Nijar kan irin abubuwan da suke yi don ganin cibiyar jariri ta faɗi. Ga abin da suke cewa.
To lalle idan dai har cibiyar jinjiri bata faɗi ba, babban muhimmin abu da ake yi mu nan wajen mu shine sai a samu kamar turare wanda bai da zahi. Kin san akwai turare na jarirai, to sai a riƙa ɗan sawa jikin kaɗa, sai a riƙa ɗaɗɗorawa jikin guntun cibiyar nan da bai da faɗuwa ba. Kuma ana gasawa, ana gasa cibiyar kamar an ma yaro wanka, sai mai zaman biki sai ta ɗan kara ɗan guntun ƙyalle hakan ga jikin garwashi, in yayi ɗan gumi kuma sai a galgasa, ana galgasa, ana galgasa, kuma wannan ma yana sa ya cibiya ta bushe ta yi sauƙin faɗuwa. Kuma ana sa kamar farin kwalli haka, sai a ɗan tarwa ma yaron, a zazzaga mishi kaɗan bisa inda ƙurjin cibiyar yake, inda bata ida faɗuwa ba. Mu dai wajen mu dai irin abubuwan da ake yi kenan.
Gaskiya in cibi bai faɗi ba, kenan da alama yaron ya yi taurin baya, sai a samu ko balma a zanƙi sa mashi, ko kuma a samu rammaji irin wannan mai tarmamuwa a zanƙi sa mashi. Hakanan dai ne ake yi. In yaron aka kai sati guda bai cibiyar nan bata faɗi ba, kenan da alama ya yi taurin baya, amma ba matsalar komi.
Sai in cibiyar tana kawo jini yake da matsala, amma in ba ta kawo jini kawai babu matsala. Haka nan dai ne ake sai cibiyar ta samu ta bushe. Wasu ai dangance da wanka ne, in yaro bai samu wanka na ƙwarai ba, ba a gasa mai cibiyar da kyau. An samu lala, uwaye ba su yi wankan tsishi, to shi ke kawo duk wannan matsalolin. Amma dai ba da wani tada hankali sosai gaskiya.
To shafin asibitin na Jami'ar Milton Keynes ya bayyana wasu alamomin da za a gane idan cibiyar jariri ta kamu da ƙwayoyin cuta. Sun haɗa da cewa ƙasan cibiyar daidai kan ciki zai sauya launi ya yi ja, wurin kuma zai ɗan kumbura ya yi taushi, ko kuma idan cibiyar na jini, ko tana fitar da wani ruwa mai launin kore ko kuma ruwan ɗorawa mai wari. Haka kuma idan jariri baya karɓan mama ko abinci kamar yadda ya kamata, kuma ba shi da kuzari, sannan ya samu zazzaɓi. A cewar asibitin, da zarar an ga wani daga cikin waɗannan alamomi sai a je asibiti don ɗaukar matakan da suka dace. To a wannan gabar shirin na Lafiya Zinariya zai nufi asibitin gwamnatin tarayya da ke Jabi a Abuja, babban birnin Najeriya, inda na tattauna da wata ƙwararriyar likitar yara, Dr. Naja'atu Hamza. Ta fara ne da yi min bayani kamar haka.
Cibin jariri dai wani mahaɗa ne tsakanin jariri da mabiya, wanda daga mahaifa abinci zai shiga cikin mabiya, zai fita ta cibi ya je wurin jariri. Amfaninsa kenan a lokacin jariri ba a haife shi ba. To kin ga kuma idan aka haifi jariri zai fara cin abinci da bakin shi, saboda haka za a yanke wannan alaƙar da ke tsakaninsa da wannan mabiya, za a yanke cibi.
Ga wani lokaci yara sukan ɗauki kwanaki kafin cibin nan ya faɗi. Shin kamar a likitance zuwa wani lokaci ne kamata a ce cibi ya faɗi bayan an haifi yaro?
A likitance cibi yakan ɗau misali kwana 7 zuwa 10 a ɗan da aka haifa ya kai wata 9, wanda ko ba su kai wata 9 ba yana iya kaiwa kamar sati 2 kafin ya faɗi. Sai ya wuce kwana 14 bai faɗi ba muke damuwa, amma mun lura cewa a al'adance mutane sukan damu idan cibin nan bai faɗi da wuri ba, amma gaskiya a likitance ba ma damuwa saboda mun san cewa lokaci ne zai ɗauka tunda jijiyoyi ne a ciki wanda suke bi su kai abinci. Kin ga in aka yanke su, kamar yadda kana jiran ciwo ya warke, za ka jira wannan cibiyar ta cike, wannan jijiyoyin su cike su toshe gaba ɗaya. Shi yasa lokacin ba abin damuwa ba ne ba.
To kamar akan samu kuma iyaye sukan ɗauki matakai idan suka ga cibiyar nan bata faɗi ba, ba irin abin da ba a sakawa, kama daga abin man goge baki ne. Shin me zaki ce game da hakan?
Wannan magana da kika faɗa gaskiya ne, ba abin da ba ma gani asibiti, saboda za ki ga har kashin shanu wasu suke ɗora ma cibiya, abu ne kuma da bai dace ba. Akwai man kula da cibiya wanda ake kira man chlorhexidine, wanda shine gwamnati ta yadda da kuma duniya gaba ɗaya shine aka amince da. So ɗaya a rana mahaifiya za ta shafa, in aka yi ma yaro wanka sai a shafa tun daga tsawon guntun cibin nan da ya rage zuwa ƙasan inda yake, ba tare da ya taɓa fatan yaro ba. So ɗaya a rana har sai cibi ya faɗi. In cibi ya faɗi kuma shi kenan, da hankali a hankali wancan wurin zai ƙara bushewa. Waɗannan abubuwa da ake zubawa a kan cibiya ba sa haifar da komi sai matsala, saboda kin ga mun ce jijiyoyi ne suke bi daga mabiya su kawo abinci ga yaro. So baka bari cibiyar wannan jijiya ta toshe ba, duk abin da aka ɗauka mai ɗauke da ƙwayoyin cuta aka ɗora akan cibiyan nan direct zai shige cikin yaro, kuma hasali har cutar sankarau ma yana iya sa ma yaro wanda zai lalata masa kwakwalwarsa gaba ɗaya. Saka abubuwa akan cibiya na haifar da cututtuka kala-kala wanda suke da alaƙa da infection, wanda shine abu na farko da yake kashe mana jarirai a ƙasarmu na Najeriya.
To kamar likita, menene ya faɗa ga miki hankali game da abubuwan da kuke gani a asibiti game da cibiyar yara da bata faɗi ba?
Ai abubuwan tashin hankalin suna da yawa, saboda sai ki ga jariri bai ji ba bai gani ba, sai a ɗiba ruwan zafi a ɗora mashi. Na ga jariran da suka ƙone ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Za ki ga ƙuna gaba ɗaya cikin da cibiyan duka yayi bororo. Akwai jaririn da aka kawo shi kuma ƙasa ake gasawa sai a naɗe ta abu sai a ɗora mashi, shi ma ana ɗorawa ya ɗauke da cibiyan da fata gaba ɗaya wurin ya ɗaga. Kuma tun da ƙasar ba dama ba abu ba ne mai tsafta, Kuma muna ganin kamar kila sun ma saka wani abu tun kafin su zuba wannan ƙasar a wurin. Sai da ya zama na cewa da wannan bororon ya tashi, kwana 2 da bororon nan kawai sai ga zazzaɓi. Wallahi ko da aka kawo yaron nan ya samu hadda cutar shawarar jarirai, ya samu jaundice wanda ya yi hauhawa, har sai da muka hada da masu surgery aka nemo yadda za a yi a buɗe inda cibiyan nan take a yi hanya don a yi masa sauyin jini.